Allah ya saka mai da alkhairi da ya ɗauki wannan ɗawainiya tamu. Allah mai albarka. Duk da ba mu isa zaɓe ba, amma za mu ci gaba da yi mai addu'a.
Ana ci gaba da aikin tiyatar ido ga waɗanda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye, ya ɗauki nauyi. A ranar Laraba 9 ga watan 11 shekara ta 2022, kamfanin kafar sadarwa na zamani wato Mobile Media Crew ya ziyarci asibitin da ake gudanar da wannan tiyata a garin Kano da ke a cikin jihar Kano domin duba yadda aikin tiyatar yake tafiya. Asibitin mai suna Maka Specialist Eye Hospital da ke bisa hanyar zuwa jami'ar BUK gab da ƙofar Gadon Kaya cikin birnin Kano. Mobile Media Crew ta samu mafi aksarin mutanen da za a yi ma tiyatar, an yi ma kaso 2 daga cikin uku na adadin waɗanda za a yi ma tiyatar idon. Da Mobile Media Crew ke zantawa da waɗanda suka amfana da gyaran idon, sun bayyana farin cikin su tare da godiya da fatan alkhairi ga Honorable Salisu Hamza Rimaye.
A gaskiya a rayuwa ba abin da zan iya ma wannan bawan Allah sai dai fatan alheri da Allah ya mashi jagoranci na alheri, Allah ya saka mashi da alheri. Wallahi sai godiya, ba da abin da zan iya biyan shi ko kuma in ce mai gashi na wannan abu, wanda abu ne ya sa kai ya ga Allah, wanda ya zanto wasu asibitocin gashi nan muna gani duka kuɗin da a ce a yi ido ɗaya, ido da ido idanuwa biyu ma ba su kai rabin kuɗin, ko a ce rabin kuɗin duka ido biyun da za a yi. Shi ko nan kuɗin sun linka na wa'annan idanuwa biyun da za a ce Katsina ko Daura, amma shi ko wannan ido ɗaya 84,000, amma Allah da ikon shi ya ɗauki ɗawaine. Ai kaga baka da abin da za ka yi ma mutum sai da fata ta alheri. In ba kamar irin haka ba, ba wani matsayin da za a ce har ya kawo ka haka wanda za ka zo wannan wuri. Wallahi sai dai fata alheri, Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya mashi jagoranci na alheri kamar yadda yake. Kuma in Allah ya taimake mu ya zanto da wasu abubuwa na rayuwa za mu riƙa sa shiga addu'a, saboda har abada wanda ya yi ma rayuwarka, saboda ido ba ƙaramin nakasa ba ce wadda za a ce mutuwar tsaye ne.
Tun kusan shekara 30 ta wuce nake hama da wannan matsalai. In je wannan guri a ce ba aiki sai dai magani, in je wannan guri saboda ban kai matsayin da zan kai kaina inda za ka kawo yanzu ba. Kullum aka ce ga yadda ake yake, ni kuma da wannan halin wannan abu. Amma dan talikin nan bawan Allah ya ɗauke mu kusan 300 har da yan kai, aka kawo mu, aka ba wasu magani, aka ba wasu aiki. To kaga abu ba abin da za mu sai godiya ga Allah. Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mu wannan abu da aka yi, shi ba Allah ya maimaita mashi.
Baba, ga ke na asibiti a Kano, me aka yi maki?
An mani gyaran ido, na kuma gode. Allah ya ba da lada, Allah shi karɓa, Allah ba shi abin da yake nema. Allah mu dai muna goyon bayan shi 100%. Allah kuma ya ba shi lada, Allah kuma ya ba shi lada, Allah ya karɓa, Allah an hana mun ci abinci, mun sha magani, mun samu wurin kwana. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya ba shi abin da yake nema.
Kayan ai maki wannan aiki, kina gani da idon?
A ito ba da gani sosai ba, dan sai in wuce mutum ya gaida ni ban san ko wane ne ba. Amma yanzu ga nan lahiya lau, kai kanka ina ganin ƙwaya idon ka gata nan.
Ido ya buɗe?
Ido ya buɗe lahiya lau, sai da saki ya warware kawai.
Shekara nawa kina fama da wannan matsala?
A gaskiya ban shekara ba, amma ban taɓa ruwaita zani asibiti ba sai da na ji an ce ga asibiti a taho, aka ce mai geme zai taimaka mu, na ce to Allah ba shi lafiya.
To kafin ki samu wannan dama dan majalisa ya biya a maki wannan aiki, kin yi ƙoƙarin zuwa asibiti?
Na?
Kayan ki samu wannan dama dan majalisa ya biya a maki wannan aiki, kin yi ƙoƙarin zuwa asibiti?
A'a, ni ban je ba. Ban je ba, kaɗan da ina dai haɗi ma iyali, ba ni gani sosai.
Daga ƙarshe sun yi addu'a Allah ya ba Honorable Salisu Hamza Rimaye abin da yake so na alkhairi. Kazalika wasu daga cikin masu ruwa da tsaki daga ƙaramar hukumar Kankiya da suka ziyarci asibitin da Mobile Media Crew ta zanta da su sun bayyana cewa sun ziyarci asibitin ne domin su shaida aikin idon da ɗan majalisar ya ɗauki nauyi har ga mutum 300.
Wallahi na zo ne asibitin gyaran ido na Makka domin in ganin mai ido na wani abun alkhairi wanda aka ce mai girma dan majalisar jiha wanda ke wakiltar karamar hukumar Kankiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye, ya aiwatar. Kuma na ganin mai ido na, na gani, ina mashi godiya kuma ina mashi addu'a Ubangiji Allah ya biya mashi bukatun shi na alkhairi.
Wa'annan wa'anda aka yi ma aikin nan, Ubangiji Allah ya ƙara ba su lafiya. So kuma gaskiyar magana, ni dai na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi matsayina na haifafen ƙaramar hukumar Kankiya.
Eh, mun zo tunda mu babu da inda ya wuce ƙaramar hukumar Kankiya, kuma bamu da abin da muke so mu ga irin mu ga ci gaba na al'umma ƙaramar hukumar Kankiya. Kuma wannan wuri da muka zo wuri ne don mu shaida, mu ƙara tabbatarwa, mu yi godiya ga ɗan majalisar mu na jiha mai wakiltar mu a matakin jiha, Honorable Salisu Hamza Rimaye, akan ƙoƙari da gudunmuwa da ya bada wajen ganin iyayenmu da ƙannenmu mata da maza da suka hito daga ward 10 da muke da su a ƙaramar hukumar Kankiya masu matsala ta ido, domin an magance musu wannan matsala, wanda Allah cikin iko nashi ni shaida ne, na tabbatar, na zo na gani da ido na, tun ina gani a waya har yau gashi na zo na gani cewa mutanen nan da aka yi aikin nan Allah ya ba su lafiya. Na ji wasu gasu suna magana cewa shekara 10 da ta wuce suke fama da wannan matsalar ido, wasu shekara 5, wasu shekara 4, amma sai da Allah ya kawo shi cikin wannan lokaci suka samu wannan sauƙi kuma suka samu wannan lafiya.
Daga ƙarshe sun bayyana cewa a tarihin siyasar ƙaramar hukumar Kankiya ba a taɓa ɗan majalisar jiha kamar Honorable Salisu Hamza Rimaye ba, wanda yake kulawa da rayuwar al'umma kai tsaye gami da kawo ayyukan raya ƙasa.
To, magana Allah, ina maka wannan magana ne tsakanina da Allah, kuma Allah ya tada ni ranar gobe alkiyama zan yi wannan magana, zan ƙara maimaita ta, kuma bani shakku kuma bani tsoro, gaban kowa zan hiɗe ta. Ina da wayau 99 Malam Ira Adamu ya ɗan majalisa a AD. Ina da wayau Honorable Bishir Abubakar Kafin Soli ya zama ɗan majalisar jiha a ANPP. Ina da wayo Honorable Abba Kafin Soli ya zama ɗan majalisa a 2007 a AC. Ina da wayo har a yau Honorable Bishir Abubakar Kafin Soli ya ƙara cin ɗan majalisa 2011 a PDP. Sannan Allah ya kawo Honorable Salisu Hamza Rima ya 2015, 2019, yanzu kuma 2023 in muna raye ke neman takara. Ina son in baka tabbacin duka waɗannan mutane waɗanda na lissafa maka babu wanda ban ba gudunmuwa ba ganin ya zama. Wasu ma na yi tare da su, kamar ɗan majalisa wanda ya sauka, Honorable Bishir Abubakar Kafin Soli, na yi tare da shi a PDP, ina cikin mutanen shi wanda suka bi shi. Kuma ina maka wannan magana cewa babu wani laifi da ya mun, amma tunda magana ka tambaya cewa tun da ake ɗan majalisa dai a ƙaramar hukumar Kankiya ba mu taɓa yin kamar Honorable Salisu Hamza Rimaye ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.